Haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi. Musulmi yana da haƙƙi akan musulmi kamar yadda ya gabata a kashi na ɗaya, wato jininsa, dukiyarsa da mutuncinsa. Bayan waɗannan, akwai wasu haƙƙoƙi biyar da musulmi yake da shi akan musulmi. An karɓo hadisi daga Abi Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, haƙƙin musulmi akan musulmi guda biyar ne: mayar masa da sallama, duba shi idan ya yi rashin lafiya, bin jana'izarsa, amsa gayyatarsa, gaishe shi idan ya yi atishawa. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Bayani a taƙaice. Na ɗaya, mayar masa da sallama. Yana cikin cikar imanin musulmi idan an yi masa sallama ya mayar da ita. Allah maɗaukakin sarki yana cewa:
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Ma'ana, kuma idan an gaishe ku da wata gaisuwa, to ku yi gaisuwa da abin da yake mafi kyau daga gare ta, ko kuwa ku mayar da ita, kuma Allah ya kasance akan dukkan komai mai lissafi. Sannan an karɓo hadisi daga Abi Huraira cewa manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ba za ku shiga aljanna ba sai imaninku ya cika, sannan imaninku ba zai cika ba har sai kun so juna. Shin bana nusashe ku abin da idan kun yi za ku so juna ba? To ku yaɗa sallama a tsakaninku. Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin. Na biyu, duba shi idan ba shi da lafiya. Haƙƙi ne akan ɗan uwa musulmi ya duba ɗan uwansa musulmi idan yana rashin lafiya. An karɓo daga Sauban, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, idan musulmi ya je duba ɗan uwansa musulmi, ba zai gushe ba yana cikin dausayin aljanna har sai ya koma. Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin. Na uku, yi masa sallah da bin jana'izarsa. Yana da matuƙar falala mutum ya yi wa ɗan uwansa musulmi sallah idan ya rasu, idan kuma Allah ya bashi dama ya je har makabarta a binne ɗan uwansa. An karɓo hadisi daga Abi Huraira ya ce, manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, wanda ya halarci jana'iza aka yi mata sallah yana da ƙiraɗi, wanda ya halarci ta har aka binne ta yana da ƙiraɗi biyu. Sai aka ce, menene ƙiraɗi biyu? Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, kamar manyan duwatsu guda biyu. Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Na huɗu, amsa gayyatarsa. Idan ɗan uwa musulmi ya gayyaci ɗan uwansa musulmi, ya zamo haƙƙi akan wanda aka gayyata ya amsa kira. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, mafi sharrin abinci abincin walima. A ƙi gayyatar mai buƙatar abincin zuwa, a gayyaci mara buƙatar abincin. Kuma duk wanda bai amsa gayyata ba ya saba wa Allah da manzansa. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito wannan hadisin. Na biyar, gaishe shi idan ya yi atishawa. Idan ɗan uwa musulmi ya yi atishawa, akwai yadda addini ya tsara za a gaishe da shi. Abi Huraira ya ce, manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, idan ɗayan ku yayi atishawa, to ya ce alhamdulillahi, kuma ɗan uwansa ko abokinsa ya ce masa yarhamukallahu, wato Allah ya maka rahama. Shi kuma sai ya ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum, wato Allah ya shirye ku ya kuma gyara al'amuranku. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Alhamdulillah.